Shi daga ƙetare ba. Haɗin kan 'yan ƙasa da zaman lafiyarsu cikin salama da cuɗanyar juna su ƙara tabbata da wanzuwa. Amma ina, su waɗannan 'yan ƙoƙarin hana ruwa gudu da ke ganin ba wannan ne su muradinsu ba, suke ƙoƙarin shirya zagon ƙasa suna shishigi ga anniyar jagororin sojan ƙasar nan na yanzu. Niyyarsu ita ce sa shinge da ƙarangiya da tarnaƙi ga haɗin kan 'yan ƙasa, wanda duniya ta shaidi 'yan ƙasar Nijar da shi. Sun ɗauki juyin mulkin da Janar Abdurrahman Tchiani ya yi tamkar su sun ka yi shi, kenan suna iya karyawa inda babu gaba. Kuma sun ɗauki ƙasar Nijar tamkar ta tsaya a babban birnin Yamai kaɗai. To hattara dai, shi hankali hanji ne. Bawan Allah, wato tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, ya kwashe shekaru 10 cir yana mulkin ƙasar nan, kuma ko makaho ke yawo cikin biranen ƙasar nan sai ya tabbatar maka da yayi abin da wasu ba su yi ba, saboda idan ba ya gani to ya taka da ƙafarsa. Sannan kuma mutum ne mai masoya fiye da ganinka kai ko ku masu dundumi. Idan kuna jin kun isa kun bace, kuna iya tilasa wa kotu da sojojin da ke mulki a yanzu su yi abin da kuke so, saboda ku ne ƙyan gata, halattattun 'yan ƙasa waɗanda sun kafi kowa asali da daraja da kuma ake saurare. To ku yi hattara da jin tsoron ranar da su ma miliyoyin masoya tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou sun ka bijire, sun ka bar ya kamata a bayansu, sun ka ga su ma suna iya ce ma sojoji kada ku yi haka, ko kotu kada ki yi haka. Ƙasar Nijar dai ta tagayyar sosai, kowa ya sani a yanzu. Dole ne duk wani ɗan diddigi da shishigi ya kamata ya kama bakinsa. Amma yanzu su ne suke son wai su nuna wa jama'a su gwarzaye ne, har da bayyana a kafofin watsa labarai suna kira da shela a kama wane, kai wane ma ya kamata a rataye shi. To ita dai falsafar Malam Bahaushe na nan akan hanyarta, hankali hanji ne, azan kai ana dubawa. Jan hankali gare ku 'yan ƙasa, a bar shishigi ga aikin kotu, ana wa dokokin ƙasa katsalandan. A nan dai ƙasar Nijar, ƙara ko kama shugaban ƙasa a cikin aikinsa ko tsohon shugaban ƙasa hurumin kotun ƙoli ne, wato Haute Cour de la Justice. Ba naka bane kai kyakya butu.